Ga abin da Mansur Abdulsalam ya rubuta a comment section a ƙarƙashin aikin da muka ba da na sirrin Yasin da hasbunallahu da ufawwidu amri ila Allah a jiya. Yace assalamu alaikum ya Sheikh, Allah ya saka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul Hamid. Wato jiya mun ba da wani aiki mai ƙarfi, wato na suratu Yasin, wanda shine karan farko da muka ba da irin wannan sirri. So kamar yadda al'adar mu take, idan muka ba da wani aiki kuma har muka samu sukuni na ɗan duba comment section, muka gano wani comment, mukan zo muyi magana, musamman comment ɗin da ya shafi wannan aikin. To jiya an saka wannan bidiyo na suratu Yasin, wanda mun ɗauki tsawon kwanaki ko sun kai 10 ko sati 2 haka ba tare da mun yi aiki akan wannan ba, sakamakon zuruf da suka yi yawa. Mun samu ɗan rashi a gida na matar mahaifi, sannan kuma tafiye-tafiye har guda biyu a waɗannan kwanaki, sannan kuma ga maulidai kusan kullum. So waɗannan zaruffa suka hana mu samun damar da zan zauna a ɗauki bidiyo. Saboda haka to na ga yadda mutane suka dinga bayyana cewar sun ji shiru kwana 2, wasu dama sun dinga mun magana, wasu na cewa ma wai ko wayoyinsu ne suka samu matsala, a cewan sun daina ganin bidiyo da shauransu. Wannan ya ƙara mun ƙwarin gwiwan cewar abun nan da ake yi mutane suna nan suna dako, suna jira kawai a ɗora a yi. Sannan abin da ya bani sha'awa shine mun ba da ayyuka ne ƙwaya biyu jiya. Wato akwai ɗaya da na gani a comment section, wata baiwar Allah da ta ce ai ta fara wannan aikin har ta kai wani adadi ma. So sai na gane cewar akwai waɗanda su kawai jira suke a aje su ɗauka su buga. So kaga kuwa alhamdulillah, abin da dama muke so kenan. So aikin da muka ba da na suratu Yasin, muna ba da shi a jiyan. Wato ina ga bai fi awa 1 da bayarwa ba, wani ɗan uwa idonsa ya kai kan aikin. Take ya fara jarrabawa. Yana jarrabawa, rijiyoyin da muka ce guda bakwai, kowacce ya cika ta da ruwa. To shi a rijiya ta farko buƙata ta fara biya. Buƙata ta fara biya, amma dai Hausawa sun ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga abin da Mansur Abdulsalam ya rubuta a comment section a ƙarƙashin aikin da muka ba da na sirrin Yasin da hasbunallahu da ufawwidu amri ila Allah a jiya. Yace assalamu alaikum ya Sheikh, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya biya ku da gidan aljanna. Malam, na kusa sati 2 ina fama da rashin aiki, kasuwa ta ƙiya, komai ya tsaya. Har na fara tunani daban-daban, saboda kuɗi ma sai dai in ɗauki wanda na aje. Wato kasuwa ba ta ba da kuɗi ba kuma wani aiki. Ma'ana dai sai ɗan ajiyar da aka yi, wataƙila an yi wani tanadi za a yi wani abu, shi ake ɗauka. Yace amma yanzu cikin yardar Allah ko awa ba a yi ba da na ci karo da wannan sirri, wato sirrin da muka ba da na Yasin ɗin kenan jiya, da na ci karo da wannan sirri, ina farawa ko mubin ta farko ban ƙarasa ba, na samu ijabar aikin. Alhamdulillah, yanzu kuma harkoki sun buɗe, amma insha Allah zan ƙarasa aikin kuma in cika satin guda. To kun ji abin da Mansur Abdulsalam ya rubuta dangane da aikin da muka ba da jiya. Allah ya dacar da mu. Wassalam.